Bidiyon namu yau na bibiyar budurwanka ne ko kuma na bibiyar saurayinki ne. Don haka muna roƙon, idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai baka damar daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan kuma kada ku manta ku taimaka ku ya bidiyon na like, sannan ku share ɗinsa zuwa 'yan uwa domin su ma su gani su amfani darasin da muka koyar. Da haka wannan application da za mu yi amfani da shi babu shi a Play Store. Za mu ajiye muku link ɗinsa a description ɗin wannan bidiyon. Da haka muna roƙon ku ku kai bidiyon har ƙarshe, domin hakan shi zai ba ku damar ganin duk wani abu da muka yi ƙoƙarin nunawa a cikin bidiyon. Da haka za mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. Bayan ka shigo cikin application ɗin kai tsaye, zai nuno maka wannan fuskar. So a kafin ya nuno maka nan gurin na farko, zai nuna maka a wurin forget password ɗin nan, zai nuno maka a wani 'yar akwatu ya sa "I agree". Sai kai tick ɗin akwatin, sai ka zo gurin da aka sa login ɗin nan, sai ka taba shi, ma'ana sun rubuta accept, "I accept, continue" kenan. So sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, zai nuno maka wannan fuskar. Zaka zaɓi email ɗin da zaka yi amfani da shi domin duka bayanan da kake so i tattaro maka, ya zuba maka shi a cikin wannan email ɗin da zaka yi amfani da shi. Da haka zaka zaɓi email ɗin da zaka yi amfani da shi, sannan kuma zaka yi confirming password ɗinsa, ma'ana password ɗin da zaka yi amfani da shi ba lallai na email ɗin ba. Da haka za mu saka email ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun saka email ɗinmu, za mu taɓa password ɗin da muka yi amfani da shi a cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan ka saka password ɗin already, zai ce ka yi register. Bayan ka yi register already, sai ka yi log in. So kamar yadda kuke gani, zai buɗe maka nan gurin. A na farko, administrator enable, za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kamar yadda kuke gani nan gurin, misali zai kawo maka wata fuskar da za ka je ka zaɓi gurin da aka sa a admin, something like dai haka zai nuno maka misali. So bayan ya nuno maka, can ƙasan zaka yi scrolling ɗin wayanka down kamar haka. Misali in ka yi scrolling ɗin ta down, zaka je wajen wasu shuɗayen rubutu kamar yadda kuke gani a nan gurin. So bayan ka taɓa wannan shuɗayen rubutu na farko, shi zaka taɓa ka yi wannan abin enable ɗinsa, ma'ana na device ɗin yadda zai ba shi damar yin aiki a wayanka. Bayan ka zama, zai dawo nan gurin, zai zamo cewar nan gurin administrator enable ɗin nan ya kunnu. So kawai sai ka ƙyale waɗannan. Bayan ka ƙyale waɗannan, sai ka zo cikin a WhatsApp ɗinka. Idan kana so ka bibiyi WhatsApp ɗinta ko kuma duka wani bayanai na chatting da take yi ko kuma da kake yi ta kike so a turo miki, za ki iya ko kuma za ka iya ƙoƙarin ka kunna nan gurin. Bayan kun kunna nan gurin already, duk wani chatting da shi mai wayar da kuke bibiya yayi, za a tattara waɗannan bayanai a turo muku wannan abin. Sannan kuma a call log, duk kiran da aka yi, so zai tattara wannan bayanai na kira, shi ma ya tura maka a cikin wannan email din da ka saka kai amfani da shi. Sannan kuma nan gurin za ka iya kunna shi. Bayan ka kunna shi, sai ka zo nan gurin call recording, shi ma duka kiran da aka yi zai iya yin recording din kiran kai tsaye, ka ji da wa take magana ko kuma ki ji da wa yake magana. Sannan sai ka kunna shi nan gurin shi ma already, sai ka bar shi a voice recording. So bayan ka kunna shi nan gurin, sai ka zo SMS log, ma'ana duka wani sako da ta yi receiving ko kuma kika yi receiving ko ya yi receiving, so duka shi ma za a iya tattaro wannan bayanai a tura muku. Da haka sai ka kunna shi ma ka yi OK. Bayan kun yi wannan, sai ka zo gurin email, a mail kenan, ma'ana misali in ta canza email misali a wayar nata, so duka shi ma wannan zai iya kwasar wannan email din ya nuna maka cewar ga email din da aka canza a wayar. Da haka zai kawo maka bayanan wannan abin din da code din da sauran komai da komai. So sai ka kunna shi ma haka. Bayan ka kunna shi, so zaka zo ka amfani da email din da kake so a tura maka kenan. Misali bayan an tura maka, misali nan kana so ka kunna, sai ka zo ka saka password din da za ka yi amfani da shi. Misali sai mu saka misali 444 misali, sai ka yi submit. Bayan ka yi submit already, shikenan. Sai ka zo contact, ma'ana an sauke wata number, an kunna ta ko ba a kunna ta ba, kamar yadda kuke gani. So Kamar yadda kuke gani, za ka iya kunna gurin contact, ma'ana in an saka sabuwar number ko kuma an cire sabuwar number, za ka iya ka kai receiving din wannan bayanan shi ma. Bayan ka yi wannan, sai ka zo wannan geolocation, ma'ana gurin da take zuwa ko gurin da yake zuwa, za a faɗa maka ga gurin nan ga shi. Wannan kuma hanya ce ta map da za a nuna maka duka, za a kwaso bayanan shi ma a tura maka a email. So don haka sai ka kunna shi shi ma. Bayan ka kunna shi, sai ka zo wajen calendar, event da sauransu. Shi ma duka bayanai ne da za a iya turo maka cikin lokaci. Sannan sai browsing history, duka wani ɓangare da take shiga na yanar gizo da sauransu, ko kuma a ɓangaren chatting, abin da ya danganci wannan, shi ma za a kwaso maka bayanan a turo maka. Wannan application din, kar ku manta, za ka iya ka ɓoye shi a cikin wayar mutum bai san da shi ba. Da haka akwai gurin da za mu nuna muku wanda dan ka ɓoye waɗannan wannan application din ne kawai, saboda wasu za ku ga da sun ga ko sun ga application a wayansu ba sa damuwa, wasu kuma da sun ga application a wayansu za su ƙoƙarin su san menene amfanin wannan application din. In kuma suka ga yaƙi musu amfanin yadda yake so, yadda suke so, za su goge shi. So kaga idan an goge shi, kaga ba damar da zaka samu a duka wasu bayanai dangane da abin da yake zuwa yake dawowa a wayar da kake bibiya. So da haka sai kai ƙoƙarin ka bi hanyar da zaka ɓoye shi, za mu nuna muku insha Allah. Sannan sai wajen install app log. So duk wani application da aka sauke a wayar ko aka yi installing ko aka tura, a zai shi ma zai tattaro maka bayanansa, zai ɗauki hotonsa ya tura maka a wannan email da ka saka kai amfani da haka, sai kai okay. So already nan mun gama kunna, da haka za mu tafi mu dan gwada wani kira domin mu tabbatar da wani abu, wani gwaji da za mu yi muku domin a ku ga cewar application din ina aiki. Misali, bayan ka taɓo dial call ɗinka, sai ka zo ka number. Misali, bari mu kira number kamfani kamar haka. Bayan number kamfani na MTN kamar yadda kuke gani.
Sadarwa har na tsawon shekaru 20.
Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun yanke wannan kira. Da haka za mu koma cikin application ɗinmu domin a mu ga abin da ya naɗa ya ajiye mana a cikin application ɗin. Kai tsaye bayan ka zo cikin application ɗin, sai ka zo ka saita nan gurin, a gurin set time interval ɗin nan. Kawai sai ka taɓa gurin. Shin a daidai wanda lokaci kake so a in ya tattara bayanai ya dinga tura maka? Duk bayan awa 2, ko bayan awa 4, ko bayan awa 6, ko bayan awa 8, ko bayan awa 12 haka, ko on in a day, ko kuma a duk sati. So ya danganta, ko kuma duk wata kake buƙata. So mu bari mu ɗauka a duk bayan awa 2. So bayan mun ɗauki wannan mun saita, so sai ka zo in kana so ka san misali ko da bayanin da muka yi muku na cewar bari mai gwaji. So yanzu mun riga mun tura wannan kira, kuma muna so mu ga cewar yayi wannan aikin da muka saka shi na yi mana recording din kiran da muke so yayi mana. So yanzu kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin saman nan kenan. So misali, kamar yadda kuke gani yanzu sun ce mana ba zai samu damar nunawa ba kamar yadda kuka gani a nan gurin. So don haka abin da za mu yi, already za mu iya mu yi saving setting a gurin nan kenan kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi saving setting a nan gurin, abin da za mu yi kawai za mu koma baya mu sake gwajin wannan kiran da muka yi. Misali shi mun sake kiran kamfani.
Hello, maraba da zuwa MTN. Muna godiya da kuka aminta da mu wajen sadarwa har na tsawon shekaru 20.
So kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun sake yin gwaji a wajen kiran kamfanin layi. So da haka za mu koma mu taɓa gurin a wannan alamar ta agogo domin mu ga cewar ya yi mana wannan recording din ko bai mana ba. Da haka za mu taɓa kashi. Yanzu already kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun taɓa. In kana buƙata kalanda da ranar da aka yi kiran da lokacin da aka yi kiran da contact din duka, in kana buƙata duk zai nuna maka. Sannan gurin wannan recording din da muka yi, za ka iya ka buɗe shi ka taɓa, tunda dai mun yi ne akan cewar muna so ya nuna mana Ko kuma muna so ya ɗaukan mana recording, ko kuma muna so ya tura mana duk bayan awa 2. So yanzu awa 2 ba te ba, don haka za mu kunna mu ji domin abin mu ji abin da ya ɗaukan mana.
Hello, maraba da zuwa MTN. Muna godiya da kuka aminta da mu wajen sadarwa har na tsawon shekaru 20.
Daga gani kun san cewar yana yin aikin da aka saka shi. Da haka ga bayani na kira nan ya yi mana, ga lokacin da muka kiran da sauran kalanda duka, duk za ka iya ka buɗe ka gani. So da haka za mu fita daga cikin nan gurin. Sannan in kana so yadda za ka ɓoye application ɗin, ku yi haƙuri domin bidiyon zai ɗan yi tsayi kaɗan. So kana so ka ɓoye application ɗin, za ku zo ku ga wani hide app kenan. So nan gurin za ka taɓa. Bayan ka taba, zai kawo maka wannan fuskar. To amma ka yi haƙuri, dole za ka sa password. Kaga kenan kana da buƙatar ka haddace wasu nambobi domin a sanin yadda za ka sarrafa wasu application ɗin. So sai ka taɓa wannan OK. Bayan ka taɓa OK, zai tambaye ka, ka tabbatar kana so za ka ɓoye wannan application ɗin? Sai ka ce masa yes kawai. Bayan ka ce masa yes a nan gurin, sai ka zo ka taɓa wannan po kenan. Misali mu bari mu gwaji da shi. So sai ka yi saving kamar da kuke gani. Gashi mun yi saving a nan gurin. So already abinda muke bukata kawai, idan ka fita daga cikin application din kai tsaye, so kai tsaye yanzu kun ga application din gashi ya riga ya fita daga ciki. Za ku ga yanzu babu shi a nan gurin, kamar already kenan ya ɓoye, already kenan ya fice. Application din mun ɓoye shi da shi a wayar, amma gashi ya fice. So amma ta yaya za a yi mu gano cewar application din yana wayar? Kawai sai mu dawo gurin dial call din, sai mu zo mu gwada waɗannan lambobi da muka yi amfani da su wajen a ɓoye wannan application din. Kawai yanzu gashi mun gwada waɗannan lambobi da kuke gani. So ya danganta ga yanayin wayoyi wasu. Idan kana so ka gano wannan application din, za ka iya yin kira da waɗannan lambobin da ka yi amfani da su. Wani kuma dole in kiran kayi ya ƙi nuna maka, sai ka danne a kan lambobin sannan ya nuna maka. To amma dai anyhow dai, duk wanda muka gwada za mu gani domin mu tabbatar da cewar ya yi mana ko bai mana ba. So kai tsaye yanzu za mu yi ƙoƙarin yin wannan kira mu gani. So abin da kuke gani yanzu, gashi kai tsaye nambobin da muka yi amfani da su, gashi ya nuna mana, ya shigo mana cikin application din kenan. Idan har bayanan da kake ɗiba ya yi yawa, kana so ka rage wani abu, za ka iya zuwa in ya buɗo maka, sai ka saka wannan email da kai amfani da shi. Misali email naka, sai ka zo ka saka wannan password da kai amfani da shi kamar haka, sai kai login. Misali sai ka zo ka saita duk abin da kake bukata a wannan application. So yan uwa dai, fatan dai kun ji daɗin wannan darasi. Da Allah kar ku manta, wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe. Wannan shi ne bidiyo na farko da muka fara kawo muku a kan irin wannan bibiya da za ka yi tracking din. Kada ku manta, duk wani application na bibiyar mutum ko kuma mai kama da kwasar bayanai da sauransu, insha Allahu a yanzu muka fara kawo muku irin wannan bidiyon. Don haka kar ku manta da Allah subscribing ɗin nan, like, kuma mun gode da irin gudunmawar da kuke bamu. Da haka sai mu tara a bidiyo na gaba.